إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna abubuwa batutuwan da suka shafi tarbiyya. A tarbiyyan ma muna tattauna matsalolin da suka shafi yara da kuma hanyoyin da ya kamata a warware su. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, idan ba ku manta mun tattauna akan matsaloli da dama wanda me yake kawo wannan matsaloli, sannan kuma ya wani hanyoyi ya kamata a ce an bi saboda a magance waɗannan matsaloli. A yau ma ranar Juma'an nan ita ma za mu duba wata matsalar da ta shafi yara wanda iyaye muna fatan za su kasance tare da mu saboda su san dalilin wannan matsala, sannan kuma wani hanyoyi ya kamata a magance ta. A yau matsalar da za mu duba, za mu duba matsalar son kai da kuma rowa. Me yake ka son kai wajen yara? Komai ya gani ya ce nashi ne. Duk abin da idonsa ya linƙaya, ya hango, ya taɓa, hannunsa ya kamo zai ce nashi ne. Me yasa? Sannan kuma wani hanyoyi ya kamata a magance wannan matsala? Haka kuma za mu duba matsalar rowa. Me yake sa rowa? Sannan kuma wani hanyoyi ya kamata a bi saboda a magance wannan matsala? ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je ɗan hutu kaɗan mu dawo, sai mun dawo.
إلهي إلهي وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي. إلهي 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 وخلاقي.
Bar ‘yan uwa masu kallon mu da sauran, barkanmu da dawowa bayan wannan ɗan hutun, ɗan gajeren hutun. ‘Yan uwa masu kallon mu, kamar da ni bayani ɗazu, a yau za mu duba matsalan son kai a wurin yara da kuma hanyoyin da ya kamata a magance su, da kuma rowa, menene dalilinta da kuma hanyoyin da ya kamata a magance su. Har yanzu dai muna tare da bakon namu Malam Abubakar Muhammad Abubakar, masani akan harkokin da suka shafi tarbiyya da kuma zamantakewa. Malam Abubakar, muna sake marhabin da kai a cikin wannan shiri.
Marhaba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau ina ganin karo na biyar kenan muke tattauna wannan matsaloli.
Alhamdulillah.
To Allah ya sa dai abin da muka faɗa su albarka, su sa Allah ya musu albarka.
Amin.
Sannan kuma Allah ya sa a amfana da su.
Insha Allah.
To Malam Abubakar, satin da wuce mun tattauna matsalar fitsarin kwance, kusan dole lokacin ita muka ba wannan. To wannan muna son yau, ina kyau zaton watakila zai zamanto shine zaman mu na ƙarshe. Ina fatan za mu tattauna wannan matsalolin da suke gabanmu yanzu. Son kai. Idan ka ga yaro wani lokaci duk abun da idon shi ya gani, ya leƙa, ya hango shi, hannun shi ya kai gare shi ya ɗauko, zai ce nashi ne. Idan aka yi ƙoƙari a anshi, zai ce nashi ne. In ma aka ce ba mai shi abinsa, zai ce ba zai bayar ba. Son kai, Malam Abubakar.
Gaskiya ne.
Na'am.
To alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Ku Bani Shawara. A yau kamar yadda dan uwa Malam Muhammad Sani ya gabatar cewa za mu tattauna ne akan abin da ya shafi son kai da kuma rowa, Wasu ɗabi'u waɗanda suke muna ganin 'ya'yanmu sukan taso kuma duk abin da suka gani su ce suna so ko su ce nasu nema. Shi zai ce ba ni, in ya karɓa ya mayar ya zama aiki ba zai bayar ba.
Na'am.
Yawwa, wayannan ɗabi'u da yara, ba wani yaro face zai taso da irin wannan abu. Domin ɗabi'a ta mutum yana son ya mallaki abu, yana son ya mallaki wani abu ya zamanto nashi, kuma ɗabi'a ce ta yaro a irin wannan. To amma akwai wani matsayi da yaro zai iya kaiwa wannan ɗabi'ar ta zamanto mummuna.
Na'am.
Maimakon ɗabi'a ce ta ɗan adam ya je yana son abu ya mallaki abu, wannan ba matsala a ciki. Amma idan aka yi sake aka batta yaro ya tafi da wani yanayi, wani lokacin ma yaro tun yana ƙarami zai zamanto ɗabi'ar ta son abu da rowa ya hana kowa tun a farkon al'amarinsa za a iya lura, masu tarbiyya za su iya lura da cewa ya wuce iyaka.
Na'am. Na'am.
Ya wuce iyaka. To wannan nan ne matsala take, kuma ya kamata a ce masu tarbiyya musamman iyaye da suke rayuwa da 'ya'yansu a wannan lokaci ya kamata a ce sun kula kuma sun ɗauki matakai.
Na'am.
Babban abin la'akari a wannan marhala ko abin da za a lura yaro yana da shi shine tunaninsa kawai kansa.
Na'am.
Shi duk tunaninsa, duk abubuwa da yake ƙoƙari shine shi banda kowa.
To Malam Abubakar, ban tari numfashinka ba, wasu suna ganin cewa ai wannan lokacin da yaro yake, kamar inda ake cewa al-maulud yuladu ala fitra.
Haka ne.
Wannan abun yana da lokaci, a ƙyale shi kawai, in ya kai wa'ansu shekaru sai gane cewa wannan ga nashi, wannan ga wanda ba nashi ba, don haka zai iya dainawa kai tsaye kawai.
Wannan ɗabi'ar ba ta daga cikin irin abubuwan da ake ƙyale yaro kai tsaye komai da komai a bashi da ita.
Na'am.
Akwai ɗabi'u waɗanda suke yaro za a iya barinsa a ce a bai riga ya yi wayo ba. A'a, eh bai yi wayo ba.
Na'am.
Kuma ba matsala ba ce ya nuna yana so, amma kuma ba haka ya kamata ya tashi ba.
Ta wace hanya?
Ya kamata a nuna masa me ya kamata yi.
Na'am.
Domin yayin da ya tashi shi kansa kawai yake tunani, baya tuna kowa. Kuma in ya samu abu shi kaɗai. Alhali kuwa ɗan adam shi mutum ai yana rayuwa ne tare da mutane.
Na'am.
Yana rayuwa tare da waɗanda suke tare da shi. Zai rayu cikin mutane. Sannan irin wannan ɗabi'a za a ga yaro baya son ma shiga cikin mutane. Ka fahimce ni?
Me yasa ba son shiga cikin mutane?
Saboda kansa kawai.
Ana ganin dama ce shiga cikin mutane ya samu abin da yake so.
Yana ganin ya shiga cikin mutane a lokacin zai rasa wani abu nasa.
Eh. Na'am.
Domin shi fa kansa yake tunani. Yawwa, sannan tunaninsa akan mutane tunani ne ma wanda yake ba mai kyau ba.
Na'am.
Yaron da yake da tsananin son kansa, to abin da yake ƙudurtawa da waɗanda suke yake gani tare da shi, to ba tunani ba ne mai kyau.
Na'am. Na'am.
Yana munana musu zato. Yana tunanin za su ƙwace masa. Yana tunanin za su hana shi.
Na'am.
Yana tunanin wasu abubuwa wanda in mun zo dalilai da suke sa wato yaro ya zamanto da irin wannan ɗabi'a na wuce iyaka.
Na'am.
Kamar yadda na ce, don ya kamata mu daidaita maganar.
Eh.
Zai taso yana son abin nasa, yana son ya mallaka, baya son kowa ya taɓa.
Na'am. Yani shi son mallakan wannan dama ɗan adam yana da shi, ɗabi'a ce.
Ɗabi'a ce, ɗabi'a ce ta ɗan adam, za ta iya wuce haddi.
Kenan tana wuce haddi. Ko kuma idan hanyar da ya kamata ya mallaka ta saɓa.
Yawwa, wannan in yayi wayo kenan. Domin in ta saba, wanda yake baya da wayo, ƙaramin yaro, dama in ya karɓa ya zama nashi ne, kuma wannan ba matsala ba ce.
Na'am.
Amma ya girma ita shi a kai. Shi yasa muka ce ita kanta ɗabi'ar kanta ba wai abu ba ne mai kyau da ya kamata a bar yaro.
Na'am.
A'a, tun yana ƙaramin ya kamata a nuna masa cewa yana rayuwa tare da mutane. Ya kamata ya zamanto mai kyauta.
Na'am.
Ya kamata ya zamanto mai son mutane.
Na'am.
Yawwa, to kenan ya kamata a tarbiyyantar da shi akan abin da yake.
Cikin wannan ya zamanto mai kyauta, kamar yana nuna cewa takan ya zamanto Mai rowa kenan idan ya tashi da wannan matsala.
Mai rowa, yawwa, zai tashi da rowa, rowan ma hakkansa ma zai iya hanawa.
Eh. Mm. Asha.
Domin in ya tashi ma kaga yan uwansa na cikin gida, yayyunsa, duka zai iya abin nan ɗinsu.
Eh. Na'am.
To kansa shi kanshi ya yi amfani da shi, zai iya ƙin amfani da shi don yana ganin in ya fitar da shi wani zai ƙwace.
Mm. Mm. Na'am. To malam, wannan matsala kana ganin ana iya gadonta?
A gaskiya
Ko samunta ake muktasaba?
gaskiya irin wannan ɗabi'a tarbiyyantar da yaro ake akai galibi.
Eh. Na'am. Mm.
Yaro idan aka tarbiyyantar da shi akan kyautatawa, akan tausayawa, akan son mutane, to zai tashi.
Mm. Mm. Na'am.
Idan aka tarbiyyantar da shi akan akasin wannan, shi kan shi kawai,
Mm.
ban da sauran mutane, aka nuna masa sauran mutane ba mutanen kirki ba ne, to kuma zai tashi a haka.
Mm. Na'am.
Yawwa. Sannan tunda a ɗabi'arsa yana son shi ya zamanto shi shi kaɗai, to ya kamata iyaye su taimaka ma yaro tun tashin farko domin a ɗora shi akan abin da yake shi ne daidai.
Na'am. Mm. To yanzu bari mu duba dalilan da ke kawo wannan matsala, sannan kuma mu duba hanyoyin da ya kamata a magance su malam.
Mumtaz. To ina ga abu na farko da ya kamata a ce mun yi magana a kai shine mu sani cewa akwai rashin wayo.
Na'am. Mm.
Yaro da yake ƙarami, watanni, shekara 1 har zuwa kusan 2, duk wannan rashin wayo, kasancewarsa ƙarami, rashin sanin yadda zai yi mu'amala da mutane, wannan ɗabi'atan, wato a ɗabi'arsa, kasancewarsa ƙarami, wannan abu ne mai sauƙi ya tashi da wannan abu.
Mm. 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 Na'am.
Da za a iya samun wasu yaran duk da kasancewarsu ƙanana ba su da wayo, amma kuma suna da sakewa da mutane.
Mm. Mm.
Wannan haka kuma Allah ya halicci waɗannan, akwai waɗanda suke haka.
Na'am. Haka ne. Mm.
Amma galibin yara saboda rashin wayo da suke tasowa akan haka da rashin yadda za su yi mu'amala da mutane, dalili ne kuma sababi ne babba.
Mm. Na'am.
A wannan marhala ya kamata iyaye su gane cewa wannan ɗabi'a ce wadda take kowane yaro zai iya tashi da shi.
Na'am. Mm.
Na haka ba abu ba ne na tashin hankali da ɗaga wato hankali da a ɗauki wasu matakai waɗanda suke ba su dace ba.
Na'am.
Na haka wannan abu na farko kenan. Abu na biyu daga cikin dalilai da za su iya sa yaro ya zamanto yana da son kai da rowa har ya iya ɗan tashi aka ya fara wayon ma, amma kuma yana akan wannan ɗabi'ar wadda take bata da kyau.
Mm. Na'am.
Bata da kyau a ce ya tashi akai, shine rashin sanin ƙimar ko yadda zai yi mu'amala da waɗanda suke tare da shi.
Mm.
Tunaninsa kowa rayuwa yake shi kaɗai.
Na'am.
Duk da ya tashi a cikin gidansu, to rashin wayewa da yadda zai ja hankalin mutane, domin kyauta ai tana sa a soka.
Na'am.
Rashin wayewa da sanin irin waɗannan abubuwa na kyautata ma wanda kake tare da shi, to yana da illa.
Tahadu tahadu. Mm. Amma a nan malam ba ganin cewa kasancewa shi tare da 'yan uwan shi zai ga dai cewa wani lokaci an siyo abubuwa a ba wanga, a ba wanga, shi ma a bashi nashi. Ba ganin cewa wannan ba zai sa ya san cewa kowane ga kayan shi ba?
Wannan hanya ce mai kyau na a ba kowa nashi, amma wannan kaɗai bai wadatar ba.
Mm. Na'am.
Bai wadatar ba. Akwai buƙatar abubuwa. Ina ga in mun zo kan hanyar da za a magance ko kuma a taimaka ma yaro domin ya tarbiyyantu akan kyautatawa, sai a yi abin nan.
Na'am. Mm.
Amma tabbas rashin sani,
Mm.
ai wanda ya jahilci abu dama zai iya tashi akai. Rashin sanin ya zai mu'amala da mutane dalili ne babba da ya sa yaro yake wannan.
Eh. Na'am.
Don haka sai a masa uzuri, bai iya ba, bai sani ba.
Mm. Na'am.
Kenan ya kamata me a koya masa, ba a yi masa faɗa ba, ba a zage shi ba, ba a ce kai maruwaci, yaron nan ya cika ruwa, yaron nan a'a, duk ba shi ba ne, bai sani ba ne.
Na'am. Mm. Mm.
Ya kamata mu gane wannan. Abin da ya sa muke kawo irin waɗannan sabubba saboda mu ba wa 'ya'yanmu uzuri, sannan mu gane halin da suke ciki, kada mu yi saurin ɗaukan mataki ba wanda ya dace ba.
Wannan musamman kan alal misali mumkin waɗansu su zo ziyara, yaro yana da abu a ce akwai yaro wanda suka zo ziyaran tare da shi a ce a bashi, shi wancan shi ko wanda aka zo ziyara ya ƙi ba.
Aha. Yau.
Su kaga wancan baƙin za su iya ɗaukan yaron nan kai ɗan wancan ai rowa.
Ruwa wanda kuma ba haka ba ne.
Mm. Mm.
Shi ƙarami ne, ko dai saboda rashin wayo ko kuma a rashin sani ɗin a ƙarami ne.
Mm. Na'am.
Ya kamata mu ba yara uzuri kuma mu yi musu magana mai daɗi wanda ya kamata.
Mm. Na'am.
Daga cikin abubuwa, kaga wannan duk sun shafi yaron ne kai tsaye shi kansa.
Mm. Eh, sosai.
To akwai abin da ya shafi sauran mutane da suke cikin gida, shine wanda suke kewaye tare da yaron.
Mm. Yani wanda suke gewaye gare shi. Eh.
Yawwa, misali a wuce iyaka wurin nuna ma yaro so da ƙauna, lele.
Mm. Na'am.
Eh, ɗan lele, ɗan mama, ɗan baba, ana son shi fiye da kima, ba a son kukansa, ba a son damuwa, ba a son wani abin da zai taɓa shi.
Lalle dai. Eh. Na'am.
Don haka in an ba shi ya ƙanƙame shi kaɗai, an ban mashi kenan.
An bar mishi.
Ko da kuwa
Ko ya cancanta, ko da ya cancanta cewa a karɓe wannan abun a wurin shi.
ai ko da da haƙƙin wani a hannunsa, za a ce a'a, ku bar masa, ku ƙyale shi.
Mm. Mm.
Saboda me? Wai su suna ganin son yaron suke, lelansa ake, ba a son kukansa, ba a son damuwa.
Mm.
To sai yaro ya tashi ya fahimci cewa duk waɗanda suke kewaye da shi hidima suke mar don su kare abin da ransa ake so kawai.
Ko kuma a nan malam idan ya ga abu zai tayar da hankalin iyaye ta kuka da sauransu.
Na yawwa, sai an bashi.
Dole sai an bashi. Wani lokaci ma alal misali idan an je kasuwa da shi, musamman ma yaro da kayan wasa, Malam Abubakar in ya ga kayan wasa a cikin kasuwa zai aza maka kuka, ya ta ihu.
Na'am, ƙwarai kuwa. Ya gani ta ihu yana kuka kuwa sosai kuwa.
Saka dole wani lokaci sai an sa.
Sai ka ga iyaye waɗanda suke da wannan fahimta, duk abin da yaronsa yake buƙata shikenan sai a bashi a kowane lokaci, a kowane yanayi.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Kai ko da kuwa a hannun wani yake, za su shiga cikin kunci da damuwa cewa lallai sun karɓi wannan abun sun ba yaron ne, sannan iyayen hankalinsu zai kwanta.
Mm.
To wannan tsananin so ba so ba ne, wuce iyaka ne, kuma yana sa yaro ya tashi ya ji baya son shi kansa kawai ya sani.
Mm. Na'am. Mm. A nan malam ka wannan tambihi da kai yana da fa'ida sosai. Alal misali za a iya zuwa da shi gari, ya ga wasu kayan wasa na wani yaro, ya yi ta kuka a wurin.
Na'am, na'am, yawwa, yawwa,
Kusan shi wancan ana son shi da wannan kayan nashi, tunda nashi ne dama.
ƙwarai kuwa.
Sai ya matsa dole sai an bashi. Kaga wannan ya sa iyaye cikin abun nan takura sosai.
Wato kaga a nan, wato su wayancan iyaye in sun iya suka koya ma yaron, kaga wannan abokinka ne, ai dan uwanka ne, ai ba shi.
Eh. Mm. Mm. Na'am.
Kaga shi wannan an koya masa abin da ya kamata, ya ba wancan yaron.
Kyauta. Eh. Mm.
Idan a irin wannan yanayi ne, ba a koda yaushe yaro yake a haka ba, babu matsala.
Na'am. Mm.
Amma ya zamanto an wuce iyaka ko ina, duk abin da yaro yake so sai an bashi, sai an ƙwace na wasu an bashi, sai an saya masa dole dole, sai ya ci da haƙƙin wasu dole dole, ba a hana shi.
Mm.
Wannan wuce iyaka a wurin so da lele, to yakan sa yaro ya tashi marowaci, ya tashi baya tausaya mana wasu, ya tashi shi kanshi kawai ya sani, ya tashi baya shiga mutane saboda yana ganin cewa zai rasa abubuwansa.
Mm. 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 Maganan shiga mutane a nan malam, za ga yanzu alal misali iyayen da suka san ɗansu da irin wannan ɗabi'a, ko da za su je unguwa ko gari ba su tafiya da shi.
Na'am. Ka gani kuma su suka koya masa wannan mummunar ɗabi'ar, sannan sun ƙara masa da wata ɗabi'ar kuma wadda ba ta da kyau, shine an hana shi mu'amala da mutane.
Kar su je ya sa su kunya shi. Eh. Mm. Mm. Shiga jama'a. Mm.
Sai tashi yana tsoron mutane, sai tashi yana munana wa mutane zato,
Mm. Na'am.
yana tsoron su, yana munana musu zato, sannan kuma in ya shiga cikinsu baya sakewa, ba zai iya yin wani abin da ya kamata yi ba.
Mm. Na'am.
To duk wannan ya ƙara cutar da shi. Daga cikin abubuwa da sukan sa yaro ya tashi da tsananin rowa na wuce iyaka da son kai,
Mm.
shine mummunan misali a cikin gida.
Na'am.
Ya ga cewa iyayensa ko yayyunsa a cikin gidansu dai kowa kawai kansa isa ne, rowa.
Mm. Na'am.
An tashi da wannan rowar ba kyautatawa.
Wannan nan malam, eh,
In baƙo ya zo ma ba a kyautata masa. Maƙwabta za su aiko, yaro yana zaune ya san cewa akwai wannan abun a cikin gida, amma kuma in an aiko a ce babu shi.
amma kuma an hana.
An koya masa mummunan misali.
Nan kusan ya tuna min da kyakkyawan, mummunan koyi ko ƙudwal hasana da muke magana can baya sosai.
Na'am.
Ya ga ana yi, Dole shi ma ya tashi.
Ya kwaikwaya, ya zamanto yana koyon abin da magabatansa suke yi, musamman iyaye. Ya tashi uwa ko uba su zamanto marowata, suna rowa wa mutane. Yaro ya gani ya san akwai amma ana hanawa, watakila ma ana faɗa. Kawai in ba shi kaya na ya je lalata kai, ni na gaji da bayarwa, ni kaza da kaza da kaza, irin maganganu waɗanda suke sai yaro ya gane cewa ai rashin ba mutane, rashin taimaka ma mutane, rashin tausaya ma mutane shine wannan daidai.
Subhanallah. Shi ne daidai.
Da haka mummunan misali, yan uwana masu kallon mu da sauraron mu, ainihin tasiri yake akan yara. Ya kamata ya zamanto muna da kyakkyawan misali a wurin 'ya'yanmu, domin mu ɗinnan makaranta ce a wurin 'ya'yanmu. Suna ganin abin da muke yi, suna lura da me muke yi, don haka kuma suna karɓa daga gare mu.
Ƙwarai.
Don haka ya kamata mu kiyaye. Abu na ƙarshe daga cikin sabubba shine wato tsoro.
Mm. Ya tsoro zai sa mutum ya yi rowa, malam? Eh?
Kamar yadda muka yi bayani a baya, tsoro da kuma abubuwan da suke kawo shi da sabubba da kuma hanyoyin magance shi.
Eh. Na'am.
To galibi yaron da ya tashi da tsoro a ransa, matsoraci,
Mm. Na'am.
tsoro kowane iri yakan sa shi ya ji kawai shi kansa.
Mm.
Domin in yana tsoron mutane to zai ji tsoron cutar wasu, yana ganin kawai bari ya kare kansa. Me zai kare kansa? Komai nashi ba zai bari a taɓa ba, ya kiyaye kayansa, domin yana da tsoro.
Ba zai bari a taɓa ba. Mm.
Yana tsoron mutane, yana tsoron waɗanda suke kewaye da shi.
Mm.
Tsoro yana da mummunan tasiri a cikin ran yaro wanda zai iya tashi ya zamanto yana da rowa.
Na'am.
Don haka ya kamata a magance matsalar tsoro kanta. A lura yaron da ya tashi da tsoro, domin tsoro ɗaya daga cikin sabubban abubuwan da yake sa yake wa yaro tasiri a kai shine ya ɓoye kansa, baya son shiga mutane, yana nisantar mutane. Don haka wannan zai yi masa tasiri ya zamanto ya muna na zato akan waɗanda suke mu'amala tare da shi.
Ka wannan ko da a ce irin wanda yaran da suke cin abinci su kaɗai haka, saboda wannan tsoro zai iya sa idan aka ce ga wani yaro ya zo su ci abinci tare da zaga ya yi ƙoƙarin hana shi.
Ya hana shi.
To Malam Abubakar, daga nan za mu ce za mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu duba hanyoyin da ya kamata a magance wannan matsalar.
Allah ya nuna.
Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci sai mun dawo.
إلهي إلهي وخلاقي.